To, assalamu alaikum masu kallonmu akan Nima Online TV. Shan ce yau barka da sallah. Gashi nan mun yi bibiya mun zo cikin Nima Overhead inda aka saba ganin ana gudanar da bukin barka da sallah. Amma yau da muka shigo, she muka gan abin ba aka ba ne, wani yanayi ya sake. Da jiya za ka zo wanga wuri, ka ga kaman ba inda ma za ka yi tafiya. Amma ga yau motoci na wucewa, mutane na wucewa, ba mu san me yasa ba. Shin muna son mu samu wasu jama'a mu musu wani tambayoyi, in ya so masu kallon mu ku ji dalilan abin da ya sa yau Nima ba tara irin wayannan jama'a da aka saba tara su ba. Salamu alaikum. Menene dalilin abin da ya sa yau wanga wuri ba yi cinkoso ba kuma ba jama'a, ba gudanar da wani buki na sallah? Me yasa, Ajiya Dola?
To, Allah ya ka sauko muna wani masifa ne, wai coronavirus. So, ka san maganar Kur'ani kuma bai tashi. Cikin Kur'ani ma Allah ya ce ku kiyaye kanku. Shi yasa dole abin da aka faɗi muna mu bi shi. Don in ka ƙi maganar Allah, za ka zo ka samu matsala. Kai da kanka ka ja ma kanka. Shi yasa abin da Allah ya hana ya kamata ka kiyaye ma kanka. Yasa kowa ya ci sallansa a gida. Kuma ba sai ka zo kan titi sannan ka san kaman ka ci sallah ba. Wai abin ga na cikin zuciya ne. Ba wai sai ka fito da shi ba, imani na zuciya ne. Ba sai ka fito da shi a bakinka ba ko a fuska ba. Shi yasa da muka yi sallar mu gida kuma mun gode da Allah mu da muna da lafiya da yawancin rai, ya ba mu lafiya da yawancin rai, muka yi sallar mu gida lafiya. Kuma da ikon Allah muna roƙo, mun yi roƙo kuma cikin azumin ga Allah ya yaye muna. Kafin nan ga zuwa 1 month, Allah ya yaye muna wannan bala'i.
Ajiya Mama Dola, shin kina ganin wanga alloba dalilin shi yasa ba zo an yi shagulgula wanga wuri da aka saba ba, ko dai dama ana gudun wannan cutan nan ne, saboda shi ne ba yi wannan shagulgula ba?
Shi wannan cuta dalilinsa ne yasa ba zo an yi wannan shagulgulan da aka saba yi ba. Shi wannan cuta ya janyo wannan duka. Kuma mu duka mun kare kanmu ne. Ba maganan gwamnati ma zai sa mu kare kanmu ba, muka duba maganan Kur'ani ma ya kamaci mu kare kanmu. Domin Allah ya ce ma in wani cuta ya zo, kar ka je wurin cutan, kar kuma wani mai cutan ya zo wurinka.
Ba shiga ba fita.
Ba shiga ba fita. Ka zauna wurinka ka kare kanka ko domin lafiyan kanka. Shi yasa idan cutan ga ya zo, mun gode da Allah da ya sauko muna, kuma muna gode mishi, kuma shi kuma zai yaye muna. Muna roƙonsa shi kuma ya yaye muna, kuma mun yi addu'a cikin wannan azumi, Allah ya yaye muna wannan bala'in da ya sauko muna cikin duniya gaba ɗaya, ba duniya ne gaba ɗaya. Kuma Allah
To masu kallon mu, kun ji bayanai daga bakin Ajiya Mama Dola. Ta ce dama wannan cuta daga Allah ya fito, kuma shi Allah nan shi ne wanda zai yaye muna wanga matsala. Muna gode ma Allah tun da wurin sallah an roki Allah, to Allah yaye muna wanga matsala. Shan ce Ajiya Mama, muna gode miki. Salamu alaikum. Yanda dai muka san in ya kai ranar da aka ce yau ne ranar sallah, gaskiya Nima ba dama, ba wurin sa kafa. Da yanda motocin ga ke wucewa ba za su iya su wuce ba. Amma shi ga shi yau wani abu ne daban, ga motoci na wucewa, mutane na wucewa, sa'an nan kuma an sa kasuwa. Menene dalilin wannan abu?
Yanayin cutar coronavirus shi ya kawo wannan dalili. To muna roƙon Allah da ya yaye muna wannan bala'i. Saboda yau ma ba a samu an yi sallah kamar yadda aka saba ba. Yau da ana tare filayen ga duka gaba ɗaya, loruka ba sa bin nan. Aha, amma sanadiyar cutar coronavirus ya sa yanayi ya canja. Ya sa muna roƙon Allah da ya kawo muna sauƙi, ya tura muna wannan cuta.
Mr. Max, shin ce ka gan ka ce muna yanayin coronavirus da ya zo, dalilin shi yasa ba ma yi sallah ba. Amma in ka duba cikin kasuwa, Sai ka gan kaman social distance da aka faɗi nan ma ba shi. Kuma rashin sallan nan, wannan manya suka ajiye doka aka bi. To me yasa social distance nan, wannan dokan nan ba aiki da shi?
To, idan ka duba, in za mu duba dai ga irin ka'idan da suka ajiye wa addini, gaskiya ba su yi da addini adalci ba. Saboda a cikin gari ko ina ana kasuwanci, ana sayar da kaya, ana abubuwa. Duba jiya ma misali irin kasuwancin da aka yi a cikin Nima, Nima ba dama. Mutane ne ko ina, ana bankaɗan juna, an cuɗanya da juna. Amma idan ka duba a taƙaice dai ba su muna adalci ba da suka hana mu ibada, suka hana mu sallan jam'i har muka yi Ramadan muka kare da sauransu. A wurina ni ina ga ba yi muna adalci ba sam gaba ɗaya.
To, Mr. Max, tunda ba muna adalci ba, yanayi ne na cutar coronavirus da ya mamaye duniya, zan baka dama ka gaida mutane uku ka musu barka da sallah akan Nima Online TV. Za ka duba talabishin nan, in ya so ka gaida wayannan jama'a.
To, ina gaida Al Jazeera, ina gaida Hajiya Malama Fati, ina gaida su Hajiya Dola gaba ɗayansu, ina musu barka da sallah.
Tunda Hajiya Dola, kun ji Mr. Max yana muku barka da sallah kan Nima Online TV. Na san kuma duk inda kuke kuma kuna ansa mai barka ka dai. Allah ya nuna muna sabon shekara. Allah ya sa mu yi azumi, mu yi azumi da yawa da lafiya da kuɗi. Mun gode, Mr. Max. Har wa yau dai muna kan shagulgulan barka da sallah. Muna tsaye cikin Nima Overhead, inda kowa ya fi sani da yanda ake tafiyar da wasanni na sallah, amma yau ba haka ba ne. Mun tsinci wata bauya ɗaya da za mu mata wani tambaya, in ka ganta ka gan lalle tana nuna cewa yau ne barka da sallah. Abu nake son tambaye ki game da batun sallah. Shin idan aka ce sallah, ya ake cin sallah?
Sallah dai to, ranar murna ne ma kowane musulmin da ni na sani. Mun kare azumi lafiya, kuma muna gode ma Allah, muna murna da Allah ya bar muka kare azumin lafiya.
Yanzu mun gode ma Allah da Allah ya sa muka kare azumi lafiya. Ke wani murna, wani jin daɗi kike ciki da Allah ya sa muka yi muka kare lafiya?
To, ni murnan da nake yi, wancan shekara mun yi azumi da wansu, shekaran ga kuma ba mu yi da su ba. Allah ya sa ni na gan shekaran ga da yawancin rai kuma da ƙarfi, shi yasa murnan da nake yi kenan, nake gode ma Allah.
Na gode, na ji daɗin maganan ki, Hajiya Rukayya, amma zan baki dama in ya so ki gaida mutane uku kan Nima Online TV, in ya so ki musu barka da sallah.
To, na farko ina yi ma babban yayana Sulaimana barka da sallah. Allah ya maimaita muna. Kuma na biyu ina yi ma abiyoyi na duka, Asibi, Jamila, Obaruki, Mama Ruki, su duka ina yi musu barka da sallah. Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara. Allah ya sa kamun sabon shekara mun fi haka.
Ina jin ta gaida 'yan uwa, 'yan extra extra large kenan ta gaida su. Mun gode miki ƙwarai, mun gode ƙwarai, insha Allah. To masu kallon mu akan Nima Online TV, har yanzu muna bibiya mu san wa za mu kawo mu sa ciki. Yau ranar sallah, kamar yadda na gan kin yi ado, kin yi kyau, kina yana gwadawa yau ranar sallah, amma gashi kan titin ga yau ba komi. Mun san dai ana zuwa cika nan ana wasa, amma yau ba komi. Ya kika feel da yau ba yi komi kan titin ga ba?
Ok, lafiya. Abin da na feel ni, in ba don wannan rikicin ne ya same mu ba, da yau mun tattaru nan ga muna jin daɗi. Amma masha Allah, tun da dai wanga ciwo ya zo, Allah ya kiyaye muna sharri. Kuma ina godiya da wanga rana. Wanga rana yana da muhimmanci sosai, babban rana ne. Yasa muna gode ma kowa, barka da sallah. Allah ya kai mu sabon shekara, ya maimaita muna, ya haɗa zumunci. Allah ya sa kamin sabon shekara mu fi hakan ga. Kuma wanga abin da muke ciki, kamin sabon shekara Allah ya kore shi.
Mun gode, kamin sabon shekara Allah ya kore shi. Amma zan baki dama mutanen gida ki gaida mutane uku akan Nima Online TV, ki duba ciki ki musu Barka da sallah.
Ina gaida mamana da families na da kuma 'yan uwaye na duka, ina gaida su, barka da sallah.
Baki da kowa Turai?
Maza na da ke Turai, yayanni na, kanni na, su duka ina gaida su, especially mutanen Germany.
Mutanen Germany especially ku, barka da sallah ya kai gare ku. Shan ce muna gode ma Ajiya Maimuna. Muna bibiya mu gani ko za mu samu wata kuma. To, ga wata baiwan Allah kuma an turo muna saboda wannan shagulgula ne na barka da sallah akan Nima Online TV. Mun yi azumi kwana 30 mun kare, yau ne ranar Idi, ranar farin cikin musulmai duka baki ɗaya. Shin za ki gwada min cikin wani jin daɗi kike?
Oh, ina cikin jin daɗi da farin ciki. Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya maimaita muna. Allah ya kai mu sabon shekara mai zuwa da rai da lafiya.
Jin daɗin kin na yanka kaza ki ci, ki dafa shinkafa ki ci ne, ko dai wani ciki ne?
No, na shekara.
Na shekara da yake an yi azumi, saboda ba kowa ke samun wannan ba. To zan so ki duba cikin kamaran nan, ki face ki gaida mutane guda uku akan Nima Online TV. Turai in kina da mutane su ma kin iya ki gaishe su don suna kallon ki.
To, da farko dai ina gaida mana Ajiya Awa. Sannan na biyu ina gaida yayana Sister Binta. Ina gaida mijina Taufik Muhammad. Ina gaida shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye su duka baki ɗaya. Da abuyana Nura tana Germany, Allah ya kiyaye ta inda take duka, ita da yaranta da mijinta. Nawa kenan.
Mun gode Nura daga Germany, kin ji gaisuwanki akan Nima Online TV. Barka da warhaka.
Yawwa, barka.
An yi sallah lafiya?
Kalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Shan ce tun lokacin da ake ta bibiya, sauran kwana 3 a yi sallah, sauran kwana 2 a yi sallah, ga shi nan dai lokacin muna cikin batun tafsiri. Shin cikin azumin ga ka iya ka je tafsiri ko dai daga gida kai kai naka tafsirin?
Alhamdulillah rabbil alamin da tambayan da kai min. Ina tsammani mu duka dai mun san lamarin da ya faru duniya, ba Ghana kawai ba, duk faɗin duniya ne. Wato kamar yadda dai aka yi muna bayani cewa wurin cunkoso inda jama'a za su taru su yi yawa bai da kyau. Shi yasa kaga aka kiyaye. Fi sabilillah, fi sabilillah, abin da na miss ko abin da rashin da na yi cikin wannan shekara shine wato tafsiri. Wallahi shine tafsiri. Amma ko da yake wasu malaman suna yi kan online, kan Facebook da su abubuwa, to wurin da muke saurari da irin wazuzzukan da muke da shi cikin dakunan muke bugawa. Amma ainihin tafsiri live dai shekaran ga dai mun rasa.
Lokacin da wanga alloba bai zo ba, kaman bara kenan da ya wuce, she ina kake zuwa tafsiri?
Na in ka ce bara, ni akwai inda nake zuwa tafsiri. Wata sa'in ina zuwa Fadama wurin Chief Imam. Wata sa'in kuma ina zuwa Research wurin Malam Bashiru Yandu. Wata sa'in kuma ina zuwa wurin Malam Lukman ko Malam Ridwan, insha Allah. To, malam kowanne ne da irin nasa tafsirin da yake yi. Ana sinta kaɗan kaɗan ne a haɗa shi kaga mun yi amfani, insha Allah.
To ga shi nan yau babbar rana, yau ranar sallah. Saboda shi muna sai gaban Nima Online TV muna muku wasu tambayoyi. Shin yau ranar sallah, an ka duba wannan titin ga abu ya sake, ya ka gani? Ka ji daɗin aka ko dai bai maka daɗi ba?
To, alhamdulillah, ka san wai kowane allazi da nashi amanu. To, shekaran ga allazin nan da nashi amanun ya zo, nashi amanun ne kuma ba wasan sallah. Amma ba hana mu sallah ba, mun yi sallan idin mu kamar yanda muka saba. Amma irin kai kawo, irin wasan gargajiya, irin cunkoso da ake yi, abubuwa daban-daban nan shine kawai muka rasa. Amma falillahi alhamdu, wannan dai tatsuniya ne dai kasance kamar shekara-shekara ake yin shi. Tunda Allah ya kaddara shekaran ga ba za a yi ba, ba za a yi ba. In ka duba za ka ga titi ya yi shiru. In bara ne, wane kai ka zo ka saya nan ga? Ana goga kafada da kafada ne.
Sai ce babba amini na ya yi magana, wanda jiya ne ba kai ka saya nan ga ana goga kafada da kafada. Amma dalilin wani abu ya sa ba iya an yi ba.
Shin zan baka dama ka gaida min mutane gaisuwan barka da sallah, sawa'un nan Ghana ko Turai?
To, farkon gaisuwa dai ina gaida iyalina baki daya, wato matana Fati Mumin da matata kuma Sadiya har wa yau daga Kotiya, da Fati kuma ita ma Accra, sa'an nan da yayana kuma surukata Hajiya Rabi, da yayana Rafani na kuma Ahmad Makosa, da yayata kuma Ayi daga Kotiya. Ina gaida mutanen Kotiya duka baki daya, ina gaida mutanen Accra, mutanen Amurka muna gaida ku, mutanen Jama muna gaida ku, mutanen Australia, mutanen Canada, duka muna muku barka da sallah. Allah ya kai mu badin badada, Allah ya sa badiwar haka mu duka muna tunkoso, muna rawa, muna shakatawa. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Zan ce kun ji magana daga bakin amini na, wa yana muku barka da sallah. Har wa yau dai muna nan muna bibiya mu gan wa za mu samo mu masa wannan tambayoyi akan Nima Online TV. Za ka iya bibiyan mu akan Nima Online TV Facebook ko kuwa YouTube, duk inda ka je za ka same mu muna tafiyar da wanga lamari. Yau ranar murna ne na musulmi. Wani murna kike ciki, jin daɗin ki na sallah?
Ina murna da shekara ya zo ya iske mu, mun gode ma Allah kama mun gan shekara dama shekaran ga sallan nan dai to ya da mu ba mu samu mun sallan Idi ba dai, amma to tunda dai rai ya zo ya iske dai, mun gode ma Allah, Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara.
Ba samu an yi sallar Idi ba, amma azumin da muka yi an yi tafsirai da dama, aka kuma ba samu an gamu an yi tafsirai ba. Ya kika feel da malumman na ko kuwa mutanen da ke sauraron ko ku da kuke zuwa ku saurari tafsiri?
Mun feel bad dai, amma to saboda ciwo na an ce kan mu adu dai yasa mun doke shi haka nan, mun feel bad amma ya da mu yi.
Wato yanayi ne ya zo dole mu doke shi haka nan ko?
Eh.
Shikenan, yanzu zan baki dama ki duba akan Nima Online TV, in ya so mutanen ki ki musu gaisuwan barka da sallah, ki kira sunansu in ya zo kan wanga layi.
To, ina gaishe mana Hajiya Fati Daro da Aminiya na Amama da Karima da friends na su Baida su Wunda, ina ba su barka da sallah. Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara. Ina roƙon sabon shekara hakan ga suna gidan mazajensu.
Amin, amin. Ta muku addu'a mai kyau, Allah ya sa sabon shekara waraka kuna gidan mazajenku. Kuma ku yi bibiyan kallon Nima Online TV kan Facebook da kan YouTube, in kun je za ku ga mu wurin. Mun gode, Hajiya Fati. Mun zo mun iske kina ta kwasan rawa, wani jin daɗi ne?
Eh, to corona ne, tunda dai an ce kan mu yi wasa kan titi. Mu ma tunda ana buga muna waka ba shi mu ji daɗi ba. Daidai cin sallar mu shi muke yin nan.
A kina nufin cewa rawan nan ko wani jin daɗin nan shine sallan?
A'a, ba shi ne sallan ba, amma ina jin daɗi saboda na ji daɗin wakan.
Kin ji daɗin wakan ne yasa kike sai bakin titi kike rawa. To masu kallon mu, ina jin kun ji bayanai daga bakinta. Zan baki dama ki duba station nan ki gaida mutane barka da sallah, mutane uku.
Ina gaida Ajiya Anti Maimuna da Ajiya Kande. Manyan mu kenan cikin industry, muna gaida su. Allah sa su dade, su dade, su dade, su raka mu, su raka mu. Allah sa sabon shekara mun fi haka.
Muna gode miki. Nima Online TV, za ku iya bibiyan mu kan YouTube ko kuwa Facebook. Salamu alaikum. Lokaci ya kai an shiga watan Ramadana, an yi ibada. Shin ina kake zuwa tafsiri?
To, ka san yanzu da yake lokaci ne na shi wannan ciwo da ya zo muna, ba lokaci ba ne da ake samun a zo tafsiri masallatai da sauran wurare, amma saboda yanayi na social media yanzu da ya zamanto wato yanayi ne na zamani da ya zo muna, yanzu muna sauraren tafsirai da sauran abubuwa kan wayoyinmu na hannu, da shi muke amfani yanzu muke sauraren tafsirai da sauran wa'azozi da sauran abubuwa na yau da gobe.
Saboda shi yasa komai ya koma a hannunmu, ya koma cikin waya. Saboda shi yasa yanzu mun ba shekaran ga dai ba mu samu an je an taru masallatai ba da wasu abubuwa. Kuma gaskiya wannan ciwo ya bari mun learn abubuwa da yawa da ya zamanto za mu ce ci gaba ne. In ka duba wani ɓangare ka ga ci gaba ne, domin wannan ciwo ya koya wa mutane da yawa wani yanayi da ya zamanto sun iya sun gane ma wasu na nan da ba ruwansu da waya. Amma yanzu saboda wannan ciwo ya bari yanzu sun samu wayoyi suna amfani da shi, suna sauraren wa'azi, suna sauraren zikiro, suna sauraren abubuwa ta waya. Shi yasa abin da zamani ya kawo kenan sai a rungume shi. Shi yasa kuma mun rungumi wannan yanayin har Allah ya ɗauke muna wanga abin, mu iya mu koma masallatai da sauran wurare da muke ibadunmu kamar yadda muka saba.
Gaskiya na ji daɗi bayani bakin dokta. Shan ce ina baka dama ka yi ma mutane barka da sallah, sawa'un yan Turai ne ko nan Ghana ne.
To, zan ce dai ina yi ma dukkan al'umman musulmai barka da sallah. Na farko dai shi shugabanmu National Chief Imam muna yi mai barka da sallah, shugaban al'umman musulmai duka gaba ɗaya, da kuma sarakunanmu manya masu daraja muna yi musu barka da sallah. Sa'annan iyayenmu, sa'annan sarakunanmu da matanmu da 'ya'yanmu duka da ƙannai da yannai duka muna yi musu barka da sallah. Da yake ba mu iya mu kira sunayen mutane ɗaya bayan ɗaya, amma dukkan al'ummar musulmai da suka ga wannan shekara muna yi musu barka da sallah. Allah ya sa kuma mu ga baɗi, mu koma ganin baɗi, mu koma ganin baɗi baɗin baɗaɗa. Allah ya ba mu wannan, ya sa mu yi wannan. Kuma ba zan taɓa mancewa ba da uwar gida mata da ya zamanto ba a jin daɗi, ba a zama a ji daɗi, a yi ce an yi sallah, a yi murna, sai tare da ƙoƙarinta da ya zamanto wajen tashi sauran abubuwa. Shi yasa ina mai matuƙar godiya ta wannan ɓangare. Shi yasa wannan ina mata barka da sallah na musamman.
Ina jin masu kallon mu kun ji barka da sallah daga bakin dokta. Muna godiya, dokta. Salamu alaikum. A lokaci ya kai ne na shekara, amma kamin kuma mu shigo cikin wannan shekara na sallah an yi azumi. Azumi da aka yi kuma dama muna samun dama mu je tafsiri, amma shi wanga karon nan ba aka ba ne. Shin kana ganin wani irin matsaloli aka fuskanci haka?
Matsala aka fuskanci kamar inda ba don Allah shi ya kawo azumi ba da an postpone din shi. Don tun da aka haife mu, almost ina da kamar 63 years, wanga abu bai taba faruwa ba. Saboda wanga kanjamau ma duk duniya duka ne, Allah kiyaye mu da shi. Don ba taba yin azumi, ba yi sallah tarawih ba, ba yi sallah masallaci ba. Wanga matsalan da Allah ya kawo wannan, wanga ya zama kaman Allah shi tausayin mu yake yi saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin roƙon da ya yi. In ba roƙon Annabi ba, wanda su lokacin Lutu, abin da suka yi bai kai zamanin mun ga, an halaka su. Amma saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda albarkaci shi muke ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roka Allah wa al'umma na, kaka halaka su, ka bar su har lokacin da za su zo a wurina. Shi albarkacin shi din muke ci. Amma muna roƙon Allah, mu bayin shi ne. Wanga kanjamon da ya zo, Allah, saboda wanga yau sallan ga, Allah ka je da shi ne, kar mu kara mu gan wannan ababa. Don Allah, mu bayinka ne. Kai mun gode maka sarautanka. Amma wanga ka kawo muna jarabta ne. Mu san kaman kana nan, kuma mun san kana nan, sai wanda ya san kaman ba ka nan. Don ko iskan da yake bugun mu na iskan ke fitowa ke wurin Allah. Abinci da muke ci ya fito wurinka ne. Shi yasa ka ji tausan mu. Saboda mu yaranka ne, bayinka ne. Shi yasa wanga kanjamau ya wuce, ya so mu samu yi ibadan mu. Allah ya sa ali sabon shekara, kar mu kara mu gani wanga kuma. Bayan sallan ga kar mu ga wanga kuma. Allah mun gode maka, kuma mun gode da Allah ya kai mu cikin watan Ramadana ga, muka kare shi lafiya. Ko ba mu yi sallan tarawih, ko ba mu yi sallah cikin masallaci ba, Allah ke ka san niyyar mu, na san ka karba. Wanda baka muka yi mushkila kuma Allah ka yafe muna. Shi yasa ina gode ma musulmai dun Ghana baki ɗaya. Da barka da sallah. Allah maimaita muna. Allah ku san kaman ba abin da ya kawo ga jarabta ne na Allah. Sai kowa mu tsaya da Allah, mu roki Allah, Allah kuma ya koma da wanga ciwo wurin da ya fito.
Yan Turai duka ka iya ka musu.
Duk duniya duka ina gaida yan Turai duka. Abin da ya zo ga duka ba da son mu ba ne, jarabta Allah ne.
Akwai wadansu ababen da Allah ya ce bai so, ya kamata mu daina, ya so mu samu saukin mu da kanmu. Shi yasa Turai duka abin da ya faru duka, wanda suke America, Britain, Japan, Ethiopia, Mamlakatin Saudiya Arabiyya da wanda duka duka duniya duka, Allah kiyaye kowa, Allah sa mu samu saukin shi. To da ikon Allah da wanga da bayin Allah da ke cikin mu, irin addu'an da aka yi, Allah ya ji tausayin mu. To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, na farko dai ina gaida kowa da kowa, na ma kowa barka da sallah. Manya da yaran Nima duka muna ma kowa barka da sallah. Shekara ga dai to yanda abin ya zo kenan, mu duka mun san abin da ya faru batun ciwon ga COVID-19 ga. Allah ya kore shi, Allah ya sa kuma albarkacin azumin ga da muka kare ga ya zama karshen shi, ya zama karshen wanga ciwo, saboda the whole world ne mu duka mun ga abin da ya faru. Kuma an dibiya ma mu duka bridge, ba mu ce wai saboda ya zama yau mu musulmai ne muna cin rana ya fi a bar mu, mu zo mu celebrate saboda lokacin
Abin da ma nake son tambaye ki, wasu na iya cewa wai da tun da sallah ne ya kamata government ya bar mu, in ya so mu yi bukin sallah, mun kare kuma a koma wannan ya kika
Muka yi haka nan ba mu yi fair ba, saboda muna cikin COVID-19 gano aka celebrate Easter. Mu da kanmu mun gani churches da komai an close. Masallaci ma, the most important thing ma mu yan zongo ga ma hana mu shiga saboda yanda da mu yi social distance, kar mu spread ma yan uwaye mu ciwon ga. Yasa bai yi a ce wai saboda Idi, ku yi mini gafara, da bude mu yi Idi mu kare a koma lock. Bai ba, yayi kamar mu da kanmu ma ba mu da serious, don ba mu san matsalolin da zai zo cikin wanga an aka bude mu nan aka ce mu yi sallar Idin ga ba. Domin sallar Idi kuma ba wai da mu aiki da distance nan ba, mun ga gamu da juna, ba mu san abin da da mu kwashi mu kai gida ba. Yasa all the same, mu dai mu ma Allah godiya, muna kara yi ma Allah godiya kuma kamar ya kai mu sabon shekara. Allah ya kai mu shekaran ga, Allah ya kai mu sabon shekara kuma. Watakila kafin sabon shekara Allah ya sa komai ya kwanta lafiya, ya so mu samu mu ci sallah yanda mu muke so.
Mun gode, Hajiya Aisha, 'yan Turai na kallon ki, me za ki gaya da masoya kuma 'yan Turai da ke kallon ki?
Ina gaida su duka, ina masu duka barka da sallah. Allah ya ajiye su lafiya, marigayen mu duka Allah ya ji kansu, Allah ya ramushe su, waɗanda suka rasu through ciwon ga duka Allah Ubangiji ya ji tausayin su, Allah ya sa karshen wahalan su kenan. Ina gaida sister na tana America, Hajiya Mama, Mama Kazaure. Ina gaida ita, yan uwayen mu da ke America duka muna gaida kowa da kowa da kowa. Muna musu barka da sallah. Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya ajiye kowa lafiya.
Amin, amin, mun gode Hajiya Aisha.